Billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyhi alladhi istafa, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna a taƙaice game da gudunmawa wacce ɗaya daga cikin shahararrun 'yan wasan Hausa wanda ya fice a fannin barkwanci, wanda aka fi sani da Bosho, ya baiwa gidan talabijin ɗin Sunna TV a wata ziyara da ya kai wa ofishin. Mun samu rahoto cewa a Sheikh Dr. Ibrahim Disina ya wallafa cewa Bosho ya zubar da hawaye tsaban imani yadda ya ga ake ginin ɗakin watsa labarai na Sunna TV. A take a wajen Bosho ya bayar da maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa aikin kamfanin Sunna TV. Don Allah ku taya mu yaɗawa. Allah ya karɓi aikinsa daga Sheikh Dr. Ibrahim Disina, Director General Sunna TV Nigeria. Domin isar da wannan saƙo da malam ya ce a taya su yaɗawa, muke ƙara isar da wannan saƙo ga ainihin wato ko mabiyanmu na wannan tasha tamu mai albarka, Alfurqan wal Huda TV. Da haka muke cewa ku yi share, ku yayyaɗa link ɗin wannan bidiyo namu a groups na WhatsApp da kuke da su, ku tuttura wa sauran 'yan uwa su ma su gani domin su yi fatan alkhairi ga wannan bawan Allah, kuma su ku hakan ya zama zaburarwa ga wasu. Haka ake so duk inda musulmi yake ya zama mai kishin addini. Wannan irin wannan bawan Allah su muka rasa daga cikin shahararrun mutane, 'yan kasuwa da 'yan siyasa da ire-iren masu sana'ar fina-finai a irinsa. Za ka je idan an ce a zo a ba da tallafi a wani abu na wasa da shagala kamar ƙwallon ƙafa ko su fina-finai ɗin, sai ka ga mutane sun zuba kaso mai tsoka a cikin asusun bankin wannan ƙungiya ta fim ko ta wasan ƙwallon ƙafa. Amma idan aka zo maganar addini, sai ka ga mutane suna baya-baya, wanda hakan yake nuna maka alamomin taɓewa da rashin arziki a cikin wannan duniyar da kuma ranar gobe alkiyama, wacce waɗanda suke yin baya-baya wajen taimakon addini za su wayi gari a ciki ko ba daɗe ko ba jima. Domin kuwa ita rowa a shari'a haramun ce, yaya kuma idan rowa ɗin za a yi ta ne ga addini? Mafi sharrin rowa ita ce rowar da aka yi wa addinin Allah. To baya ga haka akwai faɗakarwa guda biyu da ya kamata mu yi a cikin wannan shiri. A faɗakarwa ta farko shine ga al'ummar gari waɗanda suke tsananta ƙiyayya da waɗannan mutane masu sana'ar fina-finan Hausa. Wasunsu ma suke musu kallon kamar wasu kafirai ne, ba sa iya faɗin alkhairi na waɗannan mutane ko da sun aikata alkhairi ɗin. Kamar ka ce mutane suka manta alaƙar su da su 'yan fim ɗin ta addini. Kafin ka fara yanke alaƙa da mutum gaba ɗaya, kamata ya ka duba ta ina ne kuka rabu kuma ta ina ne kuka haɗu. Kafiri shi aka so ka yanke alaƙa da shi ta kowace fuska, kai masa wato al'adawatul mutlaqa alkamila ta kowace fuska, ka ƙi kafiri. Amma kuma mumini musulmi bai halatta ba a shari'ar musulunci ka ƙi shi mutlaqan. Za ka ƙi shi akan wani zunubi da yake aikatawa wanda ya bayyana a gare ka, musamman idan wannan zunubin ya kai ga cutar da al'umma. Kuma za ka so shi akan alkhairin da ka tabbatar yana yi a matsayinsa na mumini. Abin mamaki, ko da ɗan fim yana sallah yana azumi, sai ka ga wasu ƙiyayyar da suke wa 'yan fim takan wuce gona da iri wajen, musamman idan ɗan fim ɗin an samu wani yayi katobara. Tabbas mun faɗa muna ƙara faɗi, masana'antar Kannywood tana ɗaya daga cikin manya-manyan kafofi da ake yaɗa ɓanna kuma ake amfani da su wajen lalata tarbiyyar samari da 'yan mata da shigo da abubuwa da yawa waɗanda suka saɓa wa addini da al'ada. Kuma wannan tasha tamu ɗaya ce daga cikin tashoshin da ke faɗa da irin waɗancan abubuwa. Tare da haka ana samun mutanen kirki a cikinsu, sannan wanda ma kaga ya kauce ɗin a cikinsu, a zan iya cewa ko ba komai dai musulmi ne, ka ƙaunace shi akan wannan musuluncin, ka ƙi shi akan kuskuren da kaga yana yi. In ka tashi magana a kansa, ka yi adalci, kada ka faɗi abubuwan da suke watakila za su iya bayuwa ga a ƙi wannan mutum ta kowace fuska. Duk da yake wala Allah masu yi wasu suna yi ne don su tsoratar da mutane daga shagaltuwa da ainihin kallon su. Almuhim dai ya kamata a gyara. In ba ku manta ba, a kwanaki na yi magana akan wani ɗan wasan Hausa da na gani Kumurci yana sallah. Na ce na jima ban ga wani mutum wanda ya kai shi iya kyautata sallah ba. Hatta waɗanda suke jinginuwa da ilimin addini, za ka ga ba kowa ne ke iya tsayawa ya sallah irin wannan a natsa malam da kamala ba. Na jinjina masa, na kuma yaba masa akan wannan kyautata sallah da na ga yana yi. To saboda haka nake kira ga 'yan uwa, a kaso ɗan uwanka musulmi akan musulmi ne, ka ƙi kuskuren da yake aikatawa, ka kuma faɗakar da shi.
Wataƙila zai gyara. Fa'ida ta biyu da za mu fa'idanta, faɗakarwa ta biyu da za mu yi a nan shine su ga 'yan fim. Ina kira ga wannan bawan Allah Bosho da ya ba da wannan gudunmawa. A karo na farko dai ina roƙon Allah ya karɓi aikinsa, ya sa a mizani na gidan aljanna. To amma tare da haka muna ƙara faɗakar da masu wannan sana'a ta fina-finan Hausa, wato 'yan Kannywood da sauransu, da ku sani cewa wannan sana'a sana'a ce da bata halatta ba, duba da yanayin abubuwan da ta ƙunsa waɗanda suka saɓawa shari'a, kama da kan cakuɗa maza da mata, kiɗa da waƙa da raye-raye da abubuwa da yawa waɗanda ku kun fi mu sanin su. Kyautuwa ya ku shagaltu da wasu sana'o'in waɗanda suka fi wannan alkhairi, musamman irin sana'ar da shi Bosho yake yi. Allah ya masa rahama, na wato ban dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Fawailu lil ladhi yuhaddithu an-nasa fayakdhib liyudhika an-nas." Maza Allah ya ce azaba ta tabbata ga mutumin da yake ainihin bawa mutane labari ya tsula ƙarya kawai don ya bawa mutane dariya. Saboda haka muke kira ga shi wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa ya ji wannan sako, ya kuma sa su kiyaye su su ta fatan daina wannan sana'a. Ko da baka daina yanzu ba, to ka san dai cewa kar kai fatan ka mutu dai akan wannan sana'a, kai fatan Allah ya canja ma da sana'ar da ba wata tuhuma, ba wani kokonto akan ta, 100% halaliya ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana rahama mu da ku ga baki ɗaya, ya haɗa fuskokin mu baki ɗaya a gidan aljannar Firdausi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da reshe a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗinsa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.